أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yan uwa, a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka gani ni da babban malami Malam Anas Muhammad Idris, wato muna so mu gabatar da nasiha wacce ta shafi irin ranakun da muke ciki, waɗannan ranakun da suke fuskantar mu, ranaku masu albarka, ranaku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fajri wa layalin ashr wa shaf'i wal wat. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fajri wa layalin ashr, Allah yana rantsuwa da wal alfajr da kuma darare guda 10. Ibn Abbas, kamar yadda ya zo daga Ibn Kathir, Ibn Abbas yake faɗa daga Ibn Zubair da Mujahid, suka faɗa suka ce nan Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da wasu abubuwa waɗanda suke daga cikin halittunsa, don Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko ya rantse da komai da yake na halittunsa ne. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan rantse da abu saboda muhimmancinsa. Layalin ash, malamai suka ce shine abin da ake nufi ashru zulhijja.
Kwanaki 10 farko.
Kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki 10 suna da matuƙar muhimmanci ga musulmi, wanda ya kamata lalle lalle musulmi su tsaya su zage dantse wajen ibada a waɗannan kwanaki. Wato kamar yadda malamai suke faɗa, waɗannan kwanaki 10 a kwanakin duniya babu wasu kwanaki da suka fi su falala. Wasu malamai sukan yi muƙaranarsu da kwanaki 10 na ƙarshen goman ƙarshe na Ramadan. Sai malamai suke muƙarana ta cewa waɗannan kwanakin guda 10 ba wanda ya fi su falala. Su kuma wa'yancan na Ramadan dararen ne guda 10, babu wanda ya fi su falala. To saboda haka kowanne akwai irin falalar da ya kunsa a ciki. Ita wannan kwanaki 10 akwai a yawmun nahar a ciki, ranar da ake Layya kenan.
layya kenan.
Sannan kuma akwai ranar Arfa a ciki. Kuma kowa ya san irin mamakon ladan da yake cikin idan mutum ya samu ya azumci wannan rana ta Arfa. Sannan kuma a cikin ranaku 10 nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi azumi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ingantacce, yake ma min ayyamin, babu wasu ranaku al'amalu salihi ahabbu ilaihi fihinna min hadhihi al-ayyam ayyam. Wato ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi mutum zai da ɗaukaka addinin Allah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Yace ko da mutum zai yi jihadi, sai dai idan mutumin da ya fita jihadin nan da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai ba, to shine yake wannan. Kaga kenan wannan ranakun suna da matuƙar muhimmanci. To Mala Anas, ni abin da nake so ya kamata mutane su fuskanta, tunda ranakun nan suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, to me ya kamata mutane su yawaita yi a waɗannan kwanaki guda 10?
Na'am Sheikh.
Tunda gashi akwai azumi, akwai ranar yanka, ranar layya, akwai kuma ranar Arfa. To sauran kwanakin me ya kamata mutane su ci gaba da yi na ayyuka?
Na'am. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda kai mana shimfiɗa karmakalla akan cewa wayannan kwanaki na goman Zulhijja farkon su.
Su ne fiyayyun kwanaki a cikin yininnikan shekara. Kuma har malamai ma suna muƙaranar yininsu da darare 10 na ƙarshen watan Ramadan. A ɗazu nake gani cewa a Saudiya an gama wata.
To.
Eh, ɗazu nake gani na shi Zulhijja.
Da shi Zulhijja ya shiga.
Nuni zuwa ga cewa gobe shine zai zama 1 ga wata. Eh, da lissafin mu kuma kamar yau muna 29 ne na watan Zulqa'ada. So probably idan ba a ga wata yau ba, to zai iya zama jibi za mu shiga cikin kwanakin nan 10 da ka ba mu labarin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da su. To abu mafi muhimmanci da ya kamata 'yan uwa su fahimta shine wayannan kwanakin da za mu shiga daga gobe ko jibi, mun shiga 1 ga watan Zulhijja, duk wani abu da ka san kana yin sa mara amfani, to ka jingine shi a gefe, ba kwanakin sa ba ne. Duk wani wargi, duk wani wasanni, duk wani kallon fina-finai, duk wani abubuwa da ake yin su na cin lokaci da ɓata shi. To waɗannan yininnikan da za mu shige su ba lokacin wannan wargin da wasa ba ne ba. Shi yasa wannan hadisin da ka karanta, wani hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna. Babu waɗansu kwanaki da aiki nagari a cikinsu yake mafi soyuwa a gurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10 da za mu shige su. To kaga sai Annabi sallama sai ba ƙofar abin a buɗe. Sai ya ce da shi aiki nagari.
Nagari, eh, to kaga.
Aiki nagari, duk abin da a al'adar ku za a ce da shi aiki nagari. Duk abin da shari'a ta zo da shi da ma'anar aiki nagari, to wannan ana buƙatar ka daga shi, kowa da gwargwadonsa. Akwai lokacin da aikinka nagari kai da za ka yi shi zuwa ga la'alla ɗan uwanka ko abokinka ko maƙocinka, la'alla ba shi da abin layya ne, kai kuma kana da ikon siya masa. To alheri da nagari a wannan yanayi shine fitar da shi daga cikin wannan damuwar, ka bashi abin da zai layya da shi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wani kuma wallahi malam kawai zumunci yake buƙata.
Kaga Sadaka.
Wani kawai ka ɗauki ƙafa ka je ka gaishe da shi ko gaisa, to ya ji daɗi, ka mutunta shi, ka karrama shi, aiki ne na gari.
Yake aiki ne na gari. Kwarai ƙwarai.
Wani kuma sadaka ce, wani ciyarwa ne ga iyaye, ga iyayenmu, ga ƴan uwan iyayenmu, mazansu da matansu, suna nan a raye a cikin gari da lunkunanmu da gidaddaji. Mu je mu ziyarce su a wannan yininnika, mai musu alheri, su mana addu'a, sannan a yawaita ayyuka kuma na mutum da mutum tsakaninsa da Allah. Karatun Alƙur'ani, zikiri, istighfari da sauran ayyuka na zikiri da ambatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan kuma uwa uba salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan duka sabuba ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai soka a sanadiyar su. Allah zai amsa addu'o'inka, Allah zai yaye maka dukkanin damuwarka kuma ya biya maka bukatunka na alkhairi. Saboda haka yan uwa masu albarka, mun yi shimfiɗa da wannan saboda munasaba ta zuwan kwanakin gobe ko jibi. Don haka mu shiga cikin ɗamara, zama cikin shiri cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu aron wata dama ne daga falalarsa, ya raya mu za mu shiga wa'annan kwanakin. Waɗansu sun mutu suna kabari kafin zuwan wa'annan kwanaki. Mu ka gashi muna sa ran Allah zai raya mu har cikin sa har mu wuce ma. Dan haka mu dage, mu zage dantse wurin komawa zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyuka na gari, sannan kuma uwa uba yi wa ƙasar mu addu'a. Ƙasar mu tana kan tsini, tana kan gabar da tana buƙatar addu'ar 'ya'yanta. Da gyattuwar ta mu ta mu rayuwar za ta zama daidaitacciya, gyataddiya, da kuma gurguncewarta da shigarta cikin matsala, mu ma wannan yana hukunta mana wa mu shiga cikin damuwa da halin Ubangiji Allah ya taimaki ƙasar mu, ya taimaki jihar mu, da ba mu shugabanni na gari, ya zauna mana da ita lafiya.
Masha Allah. To masha To masha Allah.
Insha Allah.
To malam, a cikin ayyuka na gari, kusan abin da ka yi bayani, mu yi ƙoƙari wajen ayyukan da za mu taimaki 'yan uwa da sadaka da sauran abubuwa. Sannan kuma abin da nake gani na ɗan ƙari shine kafin waɗannan duk na filfilu ne. Mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye abin da yake wajibi a kansa farko. Wato yin sallah a cikin jam'i, kulawa da salloli.
Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba
ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
Shine
Kaga in ka fara da wannan awwalan, da nan sai ka zo wajen nafilfilu, ka yi ƙoƙari kana abin nan kamar yadda malam ya bayani da yawan istighfari da kuma abubuwan da suke na raddul mazalim, duk waɗannan abubuwan mu yi ƙoƙari mu yi su.
wanda yana da cikin ayyuka na gari da ya kamata mu tsaya mu jajirce.
Jazakumullahu khairan.
To alhamdulillah malam, bayan wannan dan nasiha da kai, akwai wani abu da ya taso.
Na'am malam. To.
Abin da ya taso malam, an gabatar da lakca.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi lakcan nan ta fa'idantar sosai.
Alhamdulillah, masha Allah.
Abin da ya sa na ce lakcan nan ta fa'idantar, sabida yanda wasu daga wasu garuruwa ma suka yi niƙar gari don su zo su saurari wannan lakca ɗin, su ɗauki ilimi. Kuma alhamdulillahi mun ga haka.
Sosai.
Sabida ko da muka je wajen lakcar malam, kusan da ƙyar mu kanmu waɗanda za mu gabatar da lakcar, da ƙyar aka samu shiga ciki saboda taron jama'a.
Sosai.
To kaga sai ya zamana lakcar ma ta yi fa amfani akan abin da da ya taso yin lakcar, ma'ana abin da ya kawo sababi. To malam, sai ya zamana bayan wannan sababin, ka san abubuwan da muka yi na barna, to sai muke so abubuwan ana aikatawa, me ya kamata ku gani ku gyara, ku gani ku barranta daga waɗannan abubuwan na littattafan. To akarmakallahu, sai wani abu ya taso. Ka san shi wanda aka ce za a yi zaman da su, kawai sai ya bugo waya. Kashe gari wai gashi ya zo wajen muƙabala.
To, eh.
A'a. Sai na ce masa, to kafin ka bugo waya, ai mun yi da kai kafin a je wajen wannan muƙabalar, kafin lokacin. Wace waya muka yi da kai? Sai da muka yi waya da shi, na ce masa za mu, tunda kun yi lakca a kai, kuma abin da kuka yi lakca sai muka ga ya wadatar da ma zaman muƙabala ɗin. Abin da ya sa na ce ya wadatar, abin da ka ce babu ne, sai ka zo lakca sai ka karanta shi.
Da bakinka.
Da bakinka. Kuma kai bayaninsa. To kaga me za a zauna a yi? To kaga akwai wani abu. To sai na ce masa amma za mu yi lakca mu ma. Idan muka yi lakca, insha Allahu za ka ji ni in za a yi zaman, in za ka ji ni. To da muka yi lakca ban buga maka waya ba, kaga ba za a yi zaman ba kenan. Sannan a wajen lakcan ma muka sanar da cewa zaman nan babu shi. To amma Malam Anas, sai waɗannan mutanen kawai suka ɗauki kafa.
Washe gari.
Kashe gari kawai sai ga su.
Sun tafi masallaci.
Sun tafi masallaci. To me zaka ce akan wannan?
To, akaramakallah, wannan jawabin da kai, kusan duk wanda isan me ya faru a 'yan kwanakin nan na taso da wata mas'ala da aka yi ta muƙabala. Sakamakon maganar da na yi akan wata ƙarya da wani tsoho ya yi. To, asali ita muƙabala ana yin ta ne domin fahimtarwa, ba ma muƙabala kaɗai ba, karantarwa kanta da wa'azi da nasiha, sharaɗin yinsa shine amfani.
Amfani, eh.
Kuma ana yin sa ne domin a gane alƙibla ta gaskiya. Ba don wulaƙantarwa ba, ba don kunyatawa ba, ba don tozartawa ba, ballantana abin da yake da alaƙa da husuma ko hayaniya ya biyo baya. Sannan mu a aƙidanmu da fahimtarmu, da za a zo a zauna a yi muƙabala, sai zamana cewa ni da na zo zan yi muƙabala, ya bayyana gare ni cewa na yi kuskure, sai zamana kai kake da gaskiya. Ni ina ga kamar ba wani kaskanci a ciki.
Ba kaskanci.
Wane kazan nan baka gane shi ba, kaza ne, eh haka ne, shikenan.
Shikenan yayi.
Kamar na ga wani abu ne a gurin ka na karɓa, wanda dama dan haka ka zo.
Dama dan haka ne.
Wanda ni ma nake da tsammani da sa ran cewa da ni ne zan gaya maka in ce kaza ne daidai ka karɓa. Kaman ka nuna wa duniya cewa kai magaskaci ne a cikin zancen.
Haka ne, haka ne. Kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa, yake cewa ba wanda zan munazara da shi sai na so gaskiya ta fito daga bakinsa Dan na karɓa.
Kuma kai ne shi ya galaba dan ka karɓa. Wannan to shine hadafin.
Shine hadafin gaskiya.
To wanda duk za ka yi muƙabala da shi irin wannan, malam, akan wannan sikelin ake ɗora mutum. Shi yake ba shi cancanta.
Shi yake ba shi cancanta gaskiya.
Idan ya kasance a cikin reaction ɗinsa da maganganunsa da ɗabi'arsa ka fahimci ba nan ya nufa ba, a'a, ya sauka daga kan layi ga baki ɗaya na maslaha ko na nasiha ko son amfanar da mutane, Ya shiga bagire ko layi na huce haushi, ko ka tarfa wani tsohonsa kana kwakwada mari, yana son yanzu ya zo ya ƙwace shi, ka gane ko? To sai ya bullo da wani abu wanda zai fusata ka, abu a hayaniya, sai mutanen da suke fahimtar gaskiya yanzu su kasa gane wai waye ma mai gaskiya.
Gaskiya.
To da ka fahimci wannan, to ya kamata mutum yi wa kansa karatun ta nutsu.
Kada ya zauna wannan.
Yan uwa masu albarka, bayan na gabatar da karatu kamar da kowa ya sani, bayan Allah nan suka kalla, wanda ka'idar asalin karatu, idan ka ji wani karatu baka fahimta ba ko kuma baka yadda ba, yadda i zauna i gabatar, kai ma zama za ka sai ka ce ba haka ike ba, kaza ne.
Gaskiya ne.
Amma ba su yi haka ba, da yake su yan ina da muƙabala ne. Bini bini sai a ce abu ai muƙabala haka kawai fa iga karatun Malam Lawan ko sai ce wai malam fito mi muƙabala. Malam Lawan din da ya zaunar da shehinan su yayi musu karatu.
To.
Malamin shehinan su fa.
Malamin shehu
Dan yanzu Malam Lawan matakinsa ya kai ya zama shehin shehinan su.
Gaskiya ne, gaskiya.
Dan yanzu zama da Malam Lawan, gaskiya malam, ba dan Malam Ibrahim Kaula ya rasu ba, sai in ce gaskiya sai dai wannan dattijo.
Eh, gaskiya ne.
Amma to ya tara rayayyun su ƙarshe, ya zaunar da su gaba, ya ba su takardu, sun ce babu, ya ce gashi.
Kuma malam, ka san wani abu? Su suka zaɓo kudu ba.
Kakka katse ni malam, kakka soke ni daga kan jawabi na. Tsaya tukuna. Na san abin da yake ranka, amma ina son kai ga wata gaba ne akan cewa ba sa duba ma me yake janyowa a ce abu ai muƙabala. Wace gaba ce sai an je ta? Shin a cikin matakan tattaunawa muƙabala ce ta ƙarshe ko ita ce ta farko? Idan zan iya faɗa ka ji, sai kai ma ka faɗa in ji, ba buƙatar muƙabala.
Ba buƙatar muƙabala.
Sai in mun yi gaddama.
Masu hankali za su ware, gaskiya ne.
Sai in na ce kaza ne, ka ce a ba haka ba ne, kaza ne, sai in ce to ban yadda da naka ba, sai kai ma ka ce baka yadda da na ba, sai a ce to a zo a zauna. Amma kawai ni ne nawa kawai sai ka ce a to alhali nawan fa da na faɗa ba fa ka san da shi ba sai da na faɗa.
Gaskiya ne.
Sai da na faɗa, dan a karatunsa ya faɗa, ya ce an ta bugo masa waya ƴan uwansu ƴan ɗarika, malam fa mun duba littafin nan babu, ka gaisa na ka tafi nema.
Sannan ka tafi.
Sai ce eh, an samu bambancin matsaba'a ne, ko ba wani bambancin matsaba'a ba, su duba ba ne, ba su san magana ba, sai da aka nuna musu.
Ba su duba ba ne, ba su san Gaskiya ne.
Ka gane ko malam? To abu mafi muhimmanci shine sai suka karya wannan ka'idoji, sai suka ce suna neman aibo ai muƙabala, tare da cewa su sun sani wala malam su ba su kai a zauna da su ai muƙabala da su ba.
A ba su kai ba, ba su kai ba.
To amma tunda maslaha ce ta addini da maslaha ta al'umma, kuma da kyakkyawan zato ga shi wanda ya ce a zo a zauna ɗin, dan da a ce ba shi ba ne, ragowar wannan yan tara gutsan na gefensa ne da masu zagin nan da masu neman sunan nan, ai su wannan ko tare ba su isa ba.
To a wannan gaba malam,
Amma kyakkyawan zato na, Malam Abubakar Maɗatai shine malamin sa. A tarbiyyar Malam Maɗatai ni ban taɓa jin zagi ba.
To
Kuma ni ban yi zaton Malam Maɗatai ya yaye wanda zai dinga ɗabi'u na maguzawa ba.
Gaskiya.
Wallahi malam, bayan an ansa muƙabala an ce za a yi, kun yi magana akan cewa za a yi ba bisa tsari ba, a gama cimma matsaya ba, suka fara fitar da sanarwa ta canja zance, sai ga muhadara sun yi, ko ganin hadari ko menene. Suna yin wannan muhadarar, na rantse da Allah malam, har da zagi. Zagi fa na za ku ci kaza.
Haba.
Na rantse da Allah malam.
Za ku ci
Kazanku, ashar, zagi na maguzawa.
Ni ban ma ji wannan zagin ba.
Wallahi a cikin masallaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ku ci kazanku.
Ni ban ma ji zagin ba, amma dai na ji kafirtawa.
A'a, ya na ji shi da kunne na. Ai na saurare su tsaf duka.
To masha Allah.
Zagi yayi, za ku ci kazanku.
Kaga ya zama fada kenan.
Akar makalla. Kai da za a yi muƙabala da kai, saurin me kake?
Kuma malam san wani abu?
Ka zo kai zagi na ashar a cikin ɗakin Allah.
Kuma shi da muke ganin sa, shi yana da hankali.
Shi muke ganin Maɗata ya raina ai.
Eh, yana da hankali, yana da nutsuwa.
Sai gashi yana ashar. Na ce to kaga yanzu wannan gaba ɗaya rukunin a zauna da shi ma a matsayin muƙabala ya samu tasgaro, domin yanzu ni da za mu keɓe da kai mu zauna a wani guri, sai ka ɗuɗɗura mun ashar. Yanzu in mun keɓe da kai, kana ganin ashar ɗin can ya burariya ne?
A ina wata kutubo.
Kuma yanayin yadda kake ashar ɗin nan kana zagi, la'alla abin da yake kulla a zuciyarka na sharri ya ɗara shi.
Kila za a Ya ɗara shi.
Yanzu a cikin masallaci, ɗakin Allah, ka kasa riƙe kanka ka yi ashar. In muka keɓe da kai kuma na san me za ka mu, inda an ce ɗan abin nan ne, ban san ko ya sun ko wani abu ba. Ka gane ko malam, irin wannan harkar daban, ka gane ko? Ban san ko ya ɓoye wani abu ba. To malam, a masallaci To malam, wannan ai manya ne suke sha a kurkura, ƙanana ba suka sha ba.
Ko ya sha a kurkura ne.
Ka gane ko malam? To da na ga waɗannan zage-zagen da suka yi, kuma cikin ikon Allah sai muka samu manya sun ɗan taɓa mu akai. Ta ce yanzu muƙabala za ku yi da masu zagi a masallaci?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu muƙabala za ku yi da waɗanda za su fito su canja magana da baku faɗa ba, su ce ita za ku zuwa tattauna kuma a kai?
Ni kaina an kira wani akan To ni abin da ma aka kira wani akai, malam, akwai wanda ya kira wani ya ce wai akan me za a yi muƙabala? Sai na ce akan abin da Malam Anas ya karanto. Sun ce babu, ƙarya ya yi, shine za a je a zauna a karanto. Sai ya ce min to a malam, ai a karatun da suka yi su ma sun karanto wajen.
Sun biya gun.
To sai na ce, to ta muƙabala za a zauna. Da na koma sai na ga eh, haka ne, sun biya wajen.
Sun biya sosai.
To kaga mutum in ka biya wajen kuma me za a zauna a yi?
Ba buƙata, sai dai yanzu a
To kaga akwai wata manufa kenan. Wannan bayanin da kai na zagi, akwai lauje cikin naɗi.
Ya nuna fa wai nan a sauƙi ne a masallaci aka yi ashar. To kaga aka keɓe kuma Allah ne kaɗai san me za a yi.
Allah ya tsare.
Ba gane ko malam?
Allah ya tsare.
To gabar da nake son in kai in tsaya akan ta shine, da suka ce za a yi muƙabala, muka amsa, maimakon su jira kawai a jira sai ranar zama. Shine kawai asali. Za a yi muƙabala, za mu yi. To shikenan, sai an zo haɗu.
Sai aka yi aka yi.
To kawai sai ga za ka fito ku nuna mana gurin kaza, sai aka yi wani caption, wata magana da ban faɗe ta ba. Aka canja ta biyu, ita ma aka sa wata magana da ban faɗa ba. Ita kuma sai aka mai da abin ma kaman bal za a yi, wai match time. Ni ban san yadda debate ta zama match ba. Debate shine tattaunawa, dialogue. Tattaunawa. Match ai Bal kenan.
Tattaunawa. Match ai bal.
Ko wasa ko wani abu na wargi. Amma tattaunawa ilimi debate ake cewa da shi ko dialogue. Sai na ga abin, to kaga kaman gidadanci ya dan shiga cikin al'amarin.
Akwai gidadanci.
Kawai na ce kai, wannan al'amarin anya ko zai yi? To sai kuma ga muhadara ta zagi. To bayan sun yi wannan muhadara ta zagi da kuma abin da ya biyo baya na kiraye-kiraye a shafi na, malam, na yi rubutu kusan kwana 4 ko 5 na yi rubutu, na ce gaskiya wannan tsarin da aka biyo shi bai yi ba, don haka zaman nan ba zan iya yi ba. Allah, da Turanci na rubuta ko ba fassara musu ba.
A da rubuta.
Kaga Alanan na rubuta wannan. Bugu da ƙari, abu na biyu, muka yi muhadara tare da malamin Malam Lawan. A muhadarar na sarraha ƙarara akan cewa ba za mu yi wannan zaman ba saboda kaza da kaza da kaza da ya faru.
Sun kuma gani.
Wannan labarin ya je wa kowa, kowa ya kalla, kowa ya ji. Yanzu malam, bayan mun rubuta ba za a yi ba, bayan mun sarraha ba za a yi ba a gurin taro a cikin bainar jama'a, kuma kun saurara mun ce ba za a yi ba. Ranan Asabar na je garin Albasu taron sauka Alƙur'ani.
Eh, sanda su suka je, kai kuma kana Albasu.
Na ma ɗora before su je. Sun ganni gana Albasu fa ina wa'azi fa, kuma wai gana Albasu kuma wai aka tafi nema na akan. Dan Allah malam, ya za a yi mai cikakken hankali da nutsuwa yi wannan? Yanzu in ganka Albasu, sai kuma in tafi gidanku neman ka.
To tana iya za ka iya musu uzuri cewa ko ba su gani ba.
Amma kana da adalci malam.
Eh, ah, wallahi ai musu uzuri. Wala Allah ba su gani ba ne, dan da kamata yayi da ya bugo min waya sai ce min ya na ga Malam Anas ɗin a Albasu.
Wallahi san gani.
Ka gane? To saboda haka sai a yi musu uzuri, tana iya yiwa ba su gani ba. To Malam Anas, ni a wannan gaba ɗin, wato kaga duk bayanan da ka yi bayanai wanda suke sun tabbata. To bayanin da zan ƙara a kai shine, wato gara da Allah ya sa ma ba a yi shi wannan zaman ba. Abin da ya sa, dalilai na guda biyu. Dalili na farko, wato duk lokacin da zaka zauna da mutum, kana zaunawa da wanda yake ganin ka yake daraja ka.
Da za a yi lafiya
Yanda kai ma kaga kimarsa ka daraja shi. Tunda a cikinsu babu wanda muka taɓa sanya kyamara muka zaga.
Ko da wasa malam, dan me?
To sai ta zamana shi Malam Ibrahim Aisami da muka gayyata muka ce zo da mutum huɗu, ya kamata ka je ka ɗebo waɗanda suke kafe mu, suke zagin mu, suke cin mutuncin Zaki na maguzanci.
Zagi na maguzanci.
Ai ba zai kamata ka taho da maguzawa ba ko?
To.
Kamata yi ka taho da waɗanda aƙalla mutane ne masu hankali, masu tunani, masu sanin kiman mutane, wanda ba a zaton zagi ko hayaniya a wajensu.
da ba a zaton zagi
To sai na gama lokacin da suka je Budairi, sai na ga waɗanda suka zo da su, sai na ce to ai waɗannan inda ma ka gaya min cewa da su za ku taho, ai ni ba zan zauna a wajen ba. Saboda abin da ya sa mutanen da kake hurɗa, idan magana ce ta karatu, kana magana ne da iyayensu, ba da su kake ba. Kuma har yanzu abin da kai magana da iyayensa a kai na ilimi, Ba su iya kare kansu a kai ba.
ba su iya kare kansu a kai ba. Gaskiya ne.
Su iyayen sun yadda cewa mun yi kuskure. Kawai abin da ba su iya fitowa ba, ba su karɓi gaskiyar ba, sun fito sun faɗa, amma shiru ɗin yana nuna sun yi kuskura.
Gaskiya ne.
Yanzu misali malam, babansa da ya zo yana bayani, shi iyayen ɗaya daga cikinsu ɗin, yana bayanin walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. Kaga kalmar walau annahum, sai na zo ne masa gyara, na ce wannan zamirin na annahum ba a cewa muminai.
Da munafukai ake.
Da munafukai ake.
Kowa ya ji wannan karatu.
Kuma wannan karatun da na yi, sai na fito da shi alanan.
Ka ce ga masu
kuma da cikin girmamawa na gaya masa a karance, kuma na kawo maganganun sahabbai, na kawo maganganun tabi'ai waɗanda suke magana akan wannan.
Karatu.
Karatu tsantsa. Kuma na gaya masa inda ayoyin suka ɗauko. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Kuma a cikin ayar an ambaci munafukai. To tunda an ambaci munafukan, da su aka yi ta zamiri, aka yi ta zamiri har aka zo wajen. To babansa da ya karanta mumine, sai na gyara masa, na ce
ba mu'mine ba ne ba, munafukai ne.
Munafukai ne. Har ma ne masa ishara da yanda Allah ya umarci munafukai, yanda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya nema wa muminai gafara.
Automatically.
Automatically. Na ƙara masa da wannan karatun na ilimin.
Fa'fu anhum wastaghfir lahum Su kawai su muminai a nema musu gafara.
wa shawirhum fil amri. su muminai Su a nema musu gafara, ba a ce kuma su zo. Su munafukai sai sun zo. Kuma inda a ce ya karɓa, wallahi malam zan daɗe masa karatu Sabo, wanda malamai sun yi magana akan dalilin da yasa aka ce munafukan nan sai sun zo.
sabo.
Duk a cikin tafsirai, maganganun magabata, ya haramta wa kansa wannan karatun.
Ya haramta kansa karatu.
Sai kawai aka turo abin nan, sai wani yake gaya mun, ni gaya mun ma ake yi, ake ce ai wani ya fito yana ta zagin ka, yana ta kaza ɗinka, wai kuma wai wasu wai sun ba da amsa. Wai da aka turo mun, sai na ga karatun yayi nan, su sun yi nan.
Ai ba karatun da
To kaga malam, shin wanda za ka yi karatu shi kuma ya zo ya hayaniya?
Ai bai ce komai ba.
Ai bai ce komai ba.
Ba abin da ya ce.
Abin da zai baka mamaki malam Anas, akwai wanda wai a cikin karatun wai su cewa wai al-ibratu bi umumin lafz la bi khususi sababi. Wallahi ana yana faɗan wannan sai na sun kuyar da kaina.
Ka ji kunya.
Sai na ji kunya. Ka san menene kunyar? Wai yanzu ina alakar wannan ayar da al-ibratu bi umumin lafz la bi khususi sababi?
Ko shi ma da
To idan ma za ka ɗauki wannan ayar, wannan ka'idar ta usulu kai bayaninta, to shine ayar ta sauka ne tana bayani akan wasu munafukai. To wa'annan munafukan shine khususis sabab. Munafukan da za su zo baya umumin lafaz ya shafe su.
shafe
Amma shi sai ya ce wai al'ibratu bi umumin lafaz din wai ya haura munafukai ya koma mu'minai.
Sai dai yana nufin su din su ne munafukan da suka tsaya, amma da suka gane da hukuncin imamai.
Da wuce ya mamaye. To kaga ka'idar ma
Da mu asali mu'mine mun san Annabi sallama ya roƙa mana gafara insha Allah.
Ka gane?
Allah ya ce ya roƙa.
Yawwa. To saboda haka kaga ka'idar kwata-kwata sai aka ɗauko ka'idar aka lankwasa ta dan kawai ta dace a saba wa maganar tabi'ai, a saba wa maganar sahabbai akan ayoyin, wai a ce har muminai ta gami. Ta ina za ta game muminai? To wannan shine.
To,
Saboda haka kaga duk lokacin da ka ɗebo wa'annan yara, ai bai kamata mu mu zo suna wajen ba.
A gaskiya.
Mu mu zo suna wajen. Sannan kuma abu na biyu, yan kwanakin nan kamar yadda Malam Anas ka kai ma kayi karatu ga shi dan tahalikin nan.
Mai kurkurawa?
Eh, kayi karatu a kansa.
Na gane.
Karatun da kai, wallahi mutane da yawa sun bugo min waya ma akan karatun. Suna yaba yanda ka biya masa karatun ya fahimci wannan magana ba Sheikhul Wujudi ɗin ba abin nan ba.
Sheikhul Wujudi. Eh, na gane.
Ka gane ko? Bayan kayi karatun ne, Ni ban ga karatun naka ba sai ana gobe zan tawo, sai na buɗe ina cikin mota kawai sai na ga karatun, na ce kai, Malam Anas, Allah ya saka ma da alkhairi. To kawai ni ma sai na ga wata fa'ida da ya kamata na bashi ta nahawu, ta ilimin luga, tunda kaga suna ta ƙoƙarin tutiya da ilimin luga ɗin nan.
To haka ne.
To amma ni ban fiye son yin gyara a kan harkar wannan ilimin luga din ba, kaga ba mu taɓa yi ba, ba ma yi.
Abinda harshe yake furta shi malam.
Yawwa, to sai na ga tsaya na bashi wannan karatun, tunda dai ka bashi wancan, ka kuma bashi wani. Tunda zai karɓa.
Ma'ana dai shi ma dai almajirin ka ne.
A ba almajiri na ba ne, ba almajiri na ba ne.
Na fahimce. A wala almajirin ka ne malam.
To.
To kana biya mai wanda kake biya karatu ai.
Wallahi sai na ga tsaya na biya masa wayannan abin nan. Malam, abin da ya ban mamaki malam, a baiti biyu fa ka ja, sai da ka kwakulo baitin nan, ka duba shi, ka kuma duba, ka ce tsaya kai tahaddi.
Shirya.
Ka shirya, ka ce tsaya kai tahaddi, kuma ka san tahaddin suwa yake wa? Asalin tahaddinsa ya kai ya tura shi ne Zuwa su Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo.
Farfesoshi na ce fa da daktoci.
Ai in ka ji an ce farfesosin hadisi.
Ai na ji ya ce farfesoshi. To yanzu da wannan Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu ya na gaya maka malam, Ya na gaya maka, da Allah gaya mun profesa na hadisi guda ɗaya ɗan biɗa a Najeriya.
Ya zan san shi malam? Ya dan Ba san shi ba.
Dan Allah duba dai. Tuna. Tuna na Kana da wata zahira, dan Allah zaki.
Ba zan ma tuna bani wallahi. Wallahi ba zan tuna su ba.
Dan Allah ka tuna.
Ban san su ba wallahi malam.
To babu profesa a ilim a yan biɗa ko? To kaga mu a ahlus sunna Allah ya azurta mu da profesoci na hadisi. Yanzu zan gaya maka mutum biyu kaɗa kacal. Muna da su da yawa. Kaga Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Kaga Dr.
Profesan hadisi.
Bashir Aliyu Umar, profesan hadisi ne.
Ali Umar. Na'am, eh.
Da saura da saura. Duk muna da su. To waɗannan professors ne na hadisi. Ka gane ko?
Eh.
Muna da kuma professors na Alkur'ani. To kaga da su yake.
Kuma
Sai ya ce kuma a kawo masa profesoci na lugga.
Za a tara su.
Duk a tara su.
Sai biyu wannan baitukan aka.
Sai biya wannan baitukan haka. Kaga to tun da ka kirawo shelantaka ga hannun lugga din, sai ka biya baitukan aka, sai na ga to baitukan ba a karanta su daidai ba, ta ya za a iya fahimta su?
Shi ya kenan. Ba za ma su wuce sakandare ba.
Haka ne.
Wallanta na su tafi jami'a.
Wallahi malam, a baituka biyu gyara.
farfesoshi. Sai da ya karaya biyar. To wato akar makalla.
To Allah ya sa mu dace.
Malam, abin da nake son na tike a kansa yanzu shine abubuwan da waɗannan bayan Allah suka dinga yi. Ku zo a yi muƙabala. Amma kuma a biyo bayan a zo a yi muƙabalar zagi ya shigo, kafirtawa ta zo. Duka fa ba a yi abin da za a kafirta mutum ba. Ba a yi abin da za a zage mutum ba.
Haka ne.
Tunda ka gayyace shi ya ce zai zo. Kamar bai cancanci zagi ba.
Bai cancanci zagi.
Kamar bai cancanci kafirtawa ba.
Bai cancanci ba.
Dan aqida kamar kafiri ne, za ka zauna da kafiri?
Ba ka zauna da kai.
In aqida ka kaza ne, me yasa zaka zauna da shi? Amma cikin mutunci ka ce na zan zo, ina son ka zo mu zauna da kai. Sai na ce okay, ba matsala, zan zo, za mu zauna. Shikenan ko? Kaga asalin ni ba ma kusuma nake da kai ba. Kawai karatu na ka gani a sama sai ka taya shi, dan kai ka taya.
Kai ka taya, gaskiya ne.
Kuma da ka taya na sallama. Ya kamata kai zagi?
Bai kamata.
Bai kamata kai zagi ba. To sai na ga wannan ɗabi'ar ta yi kama da wancan hadisin na Abdullahi dan Amr dan As. Wanda Annabi sallama yake faɗan ababe guda huɗu, ya ce wanda duk suka same shi ya zama tataccen munafiki, in kuma wani sashen su ya same shi to ya zama munafiki, sai ya bar su. Daga ciki ya faɗi wa idza khasama fajara. Lokacin da ya zo yana husuma, tunda ai zance ne, harshe ne ke yi.
Eh, haka ne.
Abin da zan iya faɗa la Allah ka je shi ka ce na yi tuntuɓe ko na yi kuskure ko ban faɗa daidai ba, ai harshe ne ya faɗa. Hannuna bai wani abu ba ko? Sannan abin da na faɗa ɗin la'alla karatu ne na biya na fassara.
Na'am, haka ne.
Kai da ka zo za ka yi martani malam, me ika maganan ashar?
A bai ta kawo, ta kawo.
Ta ina ya fito?
Ba ta kawo, ba ta kawo.
Zagi.
Ba zagi.
Ta ina ya zo?
Wallahi.
Za ku ci kazanku, ta ina ya fito?
Bai da bai.
To sai nake ganin shi wannan zagin kamar wata tarbiyya ce.
Oh eh.
Tarbiyya ce da ake tsotsanta ta yadda mutum idan tamfarsa in ya ƙaƙalo wa kansa samar da nutsuwa, ya ƙaƙalo wa kansa yin magana mai kyau, idan ya fita daga hayyacinsa to kuma asalin ɗabi'arsa za ta zo.
Ta zagin kenan.
Ta asali wadda ita ba kallafa wa kansa ita yake yi ba.
Amma dai A to ni dai abin da na fahimta akan makalla.
Malam, ban san ko ka fahimci wannan ba.
Shi zagin abin da yasa yake zuwa, idan kai karatu ka ƙure malamin mutum, Ma'ana ka ba shi karatun da bai san shi ba, ya rasa yanda zai fita. Shi malamin bai iya ba da amsar ba. Ko uban wani ne ka gaya masa karatun, sai uban ya kasa ba da amsa.
Ba kalma kalla.
To idan ka fito za ka
in tsoho i ba daidai ba, ƙyale shi ake?
A ba a ƙyale shi, ba a ƙyale ko magabata ba.
Shi addini shine a sama.
Sai kai masa abu.
Wanda duk ya watsa wa addini kwata, sai an janyo hannunsa ƙasa.
Sai an janyo.
Ko ya girmi kowa a duniya.
Wallahi kowaye kowaye.
Ba bambanci tsakanin ƙarami da babba. Shi yasa wannan ya gudana a tsakanin magabata, sai ka ga babba yayi abu, na ƙasa ya zo ya ce kaza nan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
kuma Ba kai laifi ba.
Haka ne.
Idan wani yayi ba daidai ba, wannan nasiha ce kuma ta gudana, wannan kuma ba za a daina shi ba a tsarin karatu.
Kuma aka Maka Allah, wallahi inda Inda nasiha- Kuma aka maka Allah, mu ka'idan mu, inda nasiha an yi ta ne a sirrance, to a sirrance za mu je mu sallama da tsoho.
Wani ya kuskure a gyara masa. Wannan fa babu ranar da za a ce wai a daina sa.
Mu ce wannan wajen ba haka.
Ba haka yake, wallahi mun je.
To sai ka fito alana.
Malam, ni ina ma fa da ƙudurin wallahi bayan sallah zan je gurin tsohon.
A'a, kada ka je yanzu tukunna.
Tare da kai za mu je, kafa ta kafarka.
A'a, sai dai an ya huce, in ya karɓi gyaran nan da aka yi, wallahi za mu je.
Akan Shehul Wujudi? Ni dai ina son ji me zai ci wallahi.
Eh, in ya A'a, ba zai, abin da ya sa.
Eh, bai ce komai ba fa har yanzu.
To ai shine, to ai muna jiran sa, in dai ya karɓa wallahi za mu je da girmamawa da Da abun nan insha Allah.
Bai ce komai ba. Akwai maganar da muka yi akan cewa a Tijjani akwai abin da ya fi zikiri.
Amma in ya karɓa- Eh, to na.
Ka tuna ta karatun da muka yi na Ruhul Adab na ƙarshe?
Na Ruhul Adab.
Cewa Tijjani akwai abin da yana ma gaba da zikiri, kamar abin da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin Jawahir Rasail na cewa ambatan Shehu Tijjani afdalu min jami'il zikir wal awrad, ya fi dukkanin zikirai da wuridai, khususan fi Ramadan.
min jami'i Fi Ramadan, Na tuna magana ta.
Ka tuna maganar? Wani ya fito ya ce ƙarya ne, sai ya koma.
To sai ya ce me?
Sai ya duba, sai ya gani.
Sai ya ga abin akwai shi.
To ni dai tun da ya gani ya ce mu, na ce ka gani? Ya ce ya gani. Na ce to me za ka ci? Wallahi dai har yanzu bai ce mun komai ba.
A to aka maka Eh, akwai wani karatu da muka taɓa yi da kai a nan wanda Shehu Ibrahim ya faɗa cikin tafsirinsa, ya ce Muhammadu guda biyu ne.
Tun ranar da aka yi karatun. Na.
To wannan karatun da muka yi da kai, bayan mun gama an sake shi, sai wani ya bugo min waya, malami ne. Malami ne. Sai ya ce, malam, wannan karatun fa ni ban gan shi ba. Ka san karatun a tafsirin guda biyu ne. Akwai inda aka ce Muhammadu Muhammada ne. Akwai kuma inda ya sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata irin sifa. Ya ce shi Muhammadin kaza ne, baya amfanarwa. Ka gane?
Auzubillahi.
Duk ya abin nan. To waɗannan abubuwan sai ya ce shi bai gani ba. A lokacin sai na ɗauko abin nan fidiya da tafsir. Sai na ce buɗe waje kaza, yana buɗewa, buɗe waje kaza. Har sai da ya buɗe wajen, na ce kaga wajen?
Ya ce a gani.
Yana gani sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi.
Eh, an samu.
Daga wannan inna lillahi ko ina masa magana, ina akramakallahu, yana inna lillahi, yana akramakallahu, wayar ta daina yi, har yau ba mu ƙara waya da
Kawai sai ka To halin da ake wannan hayaniyar da waɗannan suka fito suna yi, irin wa'ancan masu bibiya din ake son wai a sawa wata ƙura ko a dakatar da su daga bibiya suna fahimtar gaskiya.
ake
Kuma ba zai yiwu ba.
Wallahi har yanzu.
Yanzu misali, a karama kalla.
Yi mamaki.
A karama kalla, a dunkule magana ake akan falalar zawiya a Tijjaniya ko masallacin Tijjaniya da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko masallacin Harami. Ko yanzu malam dan buɗe min wayan nan.
To.
Bara mu kunna wasu abubuwa guda huɗu. Guda huɗu. Na farko, afwan, kanka kunna malam. Kowanne za mu ɗan yi brief maganarsa. Sannan sai a kunna shi. Wannan aiki ne a aikace daga Tijjaniya. Shi wannan ba littafi ne aka buɗe ba. Matsayin masallatan Tijjaniya a gurin 'yan Tijjaniya za ku ji. A aikace, kasan ba 'yan Izala ne suka yi ba, ko ba mu muka ce su yi ba, a'a, yi suka yi suka ɗora a media muka gani kamar yadda kowa ya gani. Shi ma wannan sai a ce za a yi muƙabala a kai saboda kawai a ruɗar da jahilai. Wannan da malam zai fara kunna mana, bawan Allah ne a cikin mota suka niki gari suka tafi Kaulaha, sai yake gaya musu falalar Kaulaha fa.
Har da jawo baiti.
Yawwa, tana ma fa gaba da masallaci mai alfarma. Har ya janyo baitin wani shehi, shehin ya ce idan karabka mahaya suka nufi suka dimfari Maka domin sauke aikin haji, Ya ce to ni gurin Shehu Ibrahim zan tafi.
yamma rukubana
Ya ce wallahi ni a guri na Kaulaha ta fi mun ma zuwa aikin hajji. Bara ku ji shi.
Ya bayyana. To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan, inda za mun nan, wani bawan Allah a Shehu Ahmad Sha'aban yake cewa wa in yammama rukban yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'aban na zaba me na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
To, akramakallahu.
Me za ka ji akan wannan bidiyon?
Akramakallahu, wannan malamin.
Eh. A shi nan da rawaninsa kuwa ya yafa.
Abin da yake faɗa cewa yi a shaihu wanda ya faɗi wannan baitin shehi ne. Tana iya yiwa muƙaddami ne ba. Dan yanda aka jawo baitin, ka san jahili ba zai jawo wannan.
Ya nuna sosai, a nune yake.
Ka gane, jahili ba zai Wa in yammamar Rukubana.
san idansa kar yake abu ne. Yammamar rukubanu. Kubanu.
Rukubanu, ka gane? To idan dai wannan zai faɗi wannan maganar, ka san ba zai faɗe ta a banza ba. Shehin bai jawo wannan baitin ba sai da ya karanta littattafan, ya ga abin da shehunan suka faɗa akan falalar ziyarar Shehu Ibrahim.
Wace wani saƙo ne a ciki?
Da ya faɗi wannan falalar, saƙon da yake ciki sai yake nuna cewa zuwa wajen Shehu Ibrahim ɗin Kaulaha ya fi zuwa aikin haji.
Kaulaha. Ya fi zuwa aikin hajji. Akan makallahu a bisa yanzu wannan kaga abu na farko.
Inna lillahi wa inna To dan Allah ma
Shehin ɗariƙa ne. Zuwa gurin Shehu Ibrahim Kaulaha kabari ya fi masa zuwa aikin haji. Aikin haji da yake rukuni daga cikin rukunin musulunci. Dan Tijjaniya ne.
Kuma yan uwa, wani abu da zan gaya muku, da Allah ku tsaya, ku tsaya don ku gani.
Ya bayyana.
Sautin suka ji.
Ai mic ɗinka yayi baya.
Kama hanyar nan inda za mun nan.
So nake siga mutane ne a mota.
Shehu Ahmad Sha'aban yake cewa wa in yammama rukban yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'aban na zaba me na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
Kuma 'yan motar suka ruɗe da shi.
Yan uwa, abin da nake so ku lura.
Malam, ba faɗa yake faɗan magana nan Mahaya ne a mota fa.
Abin da nake so ku lura. Ga duk wanda ya je aikin haji, kun san akwai malaman tau'iya waɗanda suke duk lokacin da aka je aikin haji, yanzu alhazanmu sun tafi aikin haji, idan aka sa su a irin wannan safaɗin motar nan, to kafin a je wajen da za a je, ana tashi, ana samun wani malami ya tashi, sai ya ɗan yi bayani in brief cewa wannan wajen da za mu je ga falalarsa, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ga abin da manzon Allah, to shi ma irin haka.
Wuri kaza ne, kaza kaza. Irin haka yake, gashi yana gaya musu.
Saboda mutane ne a ciki a mota, irin bus ɗin nan ce katuwa, za su tafi zuwa ziyarar Shehu Ibrahim.
Kar makalla, a nan gurin ga wani fiƙo.
Na'am.
Tsakanin kai sulungudin ɗinka, kai ɗin nan haka, wanne ne asalin kai? Kai ɗin.
Ni ɗin ne.
Wanne ya fi kima? Shehu Ibrahim ya ce ita kanta makan in an je ƙanshinsa za a shaƙa a cikinta. Kaga inda gangar jikinsa take nan ne ne.
Nan ne, To kaga idan aka ce
Nan ne uwa. Wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila
fi fadfatan ila makkata illa bi shammi illa li shammi wa ainil yawma ainu Muhammadin Fi haikali warwa'i.
illa li shammi shadai wa limla wa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fahimci karatun nan, malam?
To
Numfashinsa ne maka nan aka je shaƙa.
Eh, nan aka je shaƙa.
To kaga kanin shaƙe numfashi, ai zaka so gurin gangar jikin.
Eh mana.
Ina ne gaba? Inda Gangan jiki, to nan ne Kaulaha.
Gangan jikin. Saboda shi numfashi
Karatun ne a zahiri, amma me ya za su fito da abubuwan da za su hana mutane fahimta, amma gashi a aikace.
Kuma wallahi tsaya na gaya muku yan uwa.
Ai, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah.
Akwai wasu da yawa da suka bugo min waya akan suna ganin lakcar da muka sa unwanin ta bai kamata ba. Nan nake so na ɗan ja hankalinsu. Wallahi, wallahi, wannan abubuwan da muke fito da su, wallahi ba ma fito da su don mu ci mutuncin wani.
Su ma sun sani masu yin.
Ba ma fito da su don mu tozarta wani.
Amma muna fito da su ne idan muka ga ana aikata su a aikace. To waɗanda aka ja ake aikatawa a aikace, dole idan baka buɗe littafi ka karanta ba, ka fito da shi ƙarara, wani ba zai tabbatar da cewa eh, aƙida tana cikin littafi ba.
Sai a ce kawai wasu ne batattu suka yi gefe.
To Idan ya zamana mutane in baka fito musu da shi ba, ba za a gane ba. To dole wajibi ne kai ka fito da shi Akwai aƙidu da yawa waɗanda mun leƙa su a littattafan nan, har yanzu ba ku taɓa ji mun fito mun faɗa ba.
dan a gane.
Mun ajiye su a gefe, amma ni ban ga wata aƙida da ni na fito na faɗa ta mutanen nan wacce ba a aikata ta aikace ba. Sai an aikata a aikace muke fito da littattafan, sai mu ce akwai shi a littafi, dan kada wani ya yaudari wasu, saboda abin da ake yaudarar mutum, za a jawo ka a ce babu wannan aƙida a ciki, sai ka ce eh, babu wannan, wannan mahaukata ne suke faɗa, shikenan. Sai ka yi nisa, ka je ka yi wusuli, ka yi fana'i, sai a zo a gaya maka to akwai aƙida.
sai ka ji manyan A karamakallahu.
To kaga tun farko farko, kafin kai nisa, gara mu sanarwa da mutane aƙida su san cewa akwai ta. Waɗanda ba su yi nisa ba ka ceto su. Yanzu Malam Anas, dan Allah zan tambaye ka, ka faɗi gaskiya. Zan tambaye ka wani abu, zan tambaye ka. Karatun da kake yi na fito da waɗannan abubuwa, da Allah ka san adadin mutanen da suka bugo maka waya, suka roƙe ka, da suna zagin ka, da suna ganin kana kaza, yanzu sun fahimci gaskiya, ka san adadin su?
Messenger ma wallahi ya fa mutum 400 biyar a Messenger kawai.
Messenger kawai?
Allah.
Waɗanda ba su da
waya kawai dai ka san wasu ababen sirrika ne, ba za ka fito da su wa mutane ba. Amma ni ƙarƙashin irin wannan, ni alfarma ɗaya nake nema. Duk wanda yake shi ahlus sunna ne kuma yake ganin waɗannan ababen, dan Allah duk sanda ya ga wani abu in zai magana, ya bugo a siga ta yana son ya tambaya, ya ga za a yi kaza, me yasa za a yi?
Gaskiya ne.
In ya so kai da ibagawa, sai ka ba shi dalili, ka ce saboda kaza ne. Amma wani lokacin akwai wanda za su kira ka, gaskiya kalmomin da za su yi na kaman sare gwiwa ne gare ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhali wannan abin da za ka yin ana buƙatarsa. Akwai waɗanda wannan abin shine cetonsu wallahi daga bala'in da suke ciki na shirka. To kai kuma ahlus sunna ka bugo da kalmominka, kana ƙoƙarin wanda zai wannan aikin, dan kai ba za ka yi shi ba, shi kuma yana yin sa, kana kalmomin da za ka sare gwiwarsa akai. To ka sare gwiwarsa ya daina. Wayannan sun fito yanzu suna cewa gara ma Kaulaha da Maka.
Ga wasu ma.
Ka gane? Kar ka kunna, malam.
A ɗayan kullum.
Kan ka kunna, bari in gama magana Ka wannan ya fito yana cewa wani shehinsa ya ce zuwa Kaulaha ya fiye masa Maka.
To, ga magana. In yamma.
Ka gane ko malam? Yanzu kai an sare gwiwa ka, kai magana, kai shiru yanzu. Wasu kuma an ɗora su akan wannan aƙidar, yanzu ya za a yi?
Waye zai magana?
Allah ba zai tuhume mu ba?
Wallahi Allah sai ya tume mu.
Akwai abin da sai ka je wasu ƙauyukan zaka zubar da hawaye.
To ni akramakallahu, akwai ahlus sunna babba ne wallahi, akwai ahlus sunna ya kai matsayin, ina jin associate professor ne ma, ahlus sunna ne. Kafin mu yi lecture nan ya bugo min waya, yake cewa, "Malam Kaki su, wannan topic ɗin da kuka sanya, me yasa za ku sanya shi? Akwai wannan karatun ne?" Sai na ce, "Akramakallahu, akwai karatun."
Hasbunallah.
Na ce ai ba yanda za a yi wa mutanen nan sharri.
Hasbunallah.
Na ce abu ne ake yaɗa shi a media, wasu ma suke fitowa su yi wa'azi don wannan abin, don a fahimci hakan. Na ce shi yasa muke ƙoƙarin mu fito mu gaya wa mutane wannan karatun. Yanzu ma na tsaya na baku wani misali. Yanzu wannan da ya fito ya ce shi idan zai je Maka, zai je don Annabi ne.
Ba zai je don Safa da Marwa ko waye ba.
Ba zai je don Safa da Marwa. Wannan me yake nuna maka? Ya faɗi, ya taɓa faɗin haka ga Kaulaha?
A'a.
To me yake nuna maka? Yana nuna maka ba su ɗau aikin hajjin wani abu mai kima ba.
Abun abuwa gani ba, duk da rukunin musulunci.
Duk da rukuni ne na musulunci. To duk wannan abun fa shi yayi Shi yana so.
Shi yana so. Ni ina da tsokaci akan wannan gaban, malam.
Ya tafi. Na.
Safa da Marwan nan, dutsen nan da aka ce mai dutse.
Inna Safa wal Marwa.
Shi wannan dutsen da ya ce kullun duwatsun zanje. Misali. Kai ya faɗa ne ka sani dan kai ɗan izala ka jawo shi.
Na.
Kai ka taɓa ce masa ije kan Safa da Marwa?
Kai ka zo da saƙon aje Safa da Marwa?
Wallahi ba ni ba ne, aya ce cikin Alƙur'ani.
Waye zo da ayar?
Allah ne.
Waye aka ba saƙonta?
Zancen kuma Allah ne, manzon Allah.
Manzo Allah sallama ne izo da aya, yace Allah ya ce ku je.
Inna Safa wal Marwa.
Sai wani ya fito ya ce ni ba za ni gurin duwatsu ba. Yanzu da wa yake?
Da manzon Allah yake. Kuma sannan sai ya fake.
Da hakan kuma wai annabi yake girmamawa.
Wai wajen annabi ne zan tafi. Ka gani?
Shi ne ya ce je ka can.
To yan uwa, kun ga wannan karatun da Malam Anas ya misali yana da alaƙa da su waɗannan, sun san waɗannan karatun da yake.
Saboda haka ni kawai gaba da bayani.
Yanzu idan aka zo aka ce maka Wanda ya ce abin nan in ya zo ya fifita Kaulaha da Maka, abin mamaki ne?
Ya bai ga shi aikace. Wannan clip na farko kenan.
To za mu je.
Malam, kunna mana na biyu mu ji. Bara ku ji wani shi kuma abin mamaki.
Shehunai malamai shurafa ke tafiya, attajirai da sarakai dan biɗan shirya.
Goran faida.
Balle fakirai talamizai da ba adadi, min kulli nahiyatan kullun suna tafiya. Kowa ya je shi Madinatu ba shi sun ya fito, wallahi sai dai fadan hikimar ilahu ɗaya. Dan ta kamance Madinatu sayyidul bashari, ita ma gidan hijira ce ya fi kajiya. Sukanu sun kamanci sahabu in ka ga su, ilimi da aiki da zauki kamili kurbiya.
To.
Da Allah kun ji.
Kowa ya je Madina baya sani.
Baya wace Madina ake nufi?
Madina Kaulaha.
To yan uwa, tsaya na gaya maka.
Sai ya ce Dan ta kamanci Madina sayyidul bashari.
Eh. To dan Allah tsaya na gaya maka nan wajen aka maka lawo.
Haba jama'a. Goran faida ce.
Tsaya na gaya maka wannan, da Allah wata tambaya nake so ne maka.
Ni to ai ni ba dan faida bane.
Eh, da Allah ka yi haƙuri ka amsa maka. Ka fahimci wani abu, Malam Anas?
Na'am.
Yan ɗariƙa inda za su yi magana Kaula cewa suka yi Madina Shehu Ibrahim.
Ne mana sosai.
To me yasa suke sa mata sunan Madina?
Gashi an gaya ma ta kamanci ta annabi.
Ka gani ko?
Ta kamanci Madina sayyidul bashari.
Yanzu kaga Madinatul Rasul ita ce garin da yanzu a duniya ana ce mata Madina.
Duk musulmi ka ce Madina can kawai ya sani.
Musulmi. Idan ka ce masa Madina, ba abin da zai kawo a zuciyarsa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wala malam, mutanen na kun da aka ce wani ya tafi Madina, kawai Kaulaha ce.
Eh, to amma kaga a luga ana ce Madina, ana ce mata gari.
Binni.
Binni ana ce masa Madina. Amma su me yasa na Kaulahan kaɗai suka keɓanta sai su ce Madina? Na farko kenan. Kabarin Shehu Ibrahim ba sa ce masa kabarin Shehu, sai su ce Rauda Shehu.
Ko da Shehu. Gaskiya ne sosai.
Sai su ce Rauda Shehu. Me yasa suke cewa Rauda Shehu? Saboda an ce Rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam rauda ce.
Rauda annabi.
To wannan ka'ida ce. To me yasa Almajiransa a ce sahabbansa.
Almajiransa ce sahabbai. Shehu Tijjani ma akwai.
Ya faɗa ce ashabuka Ashabuka ashabi.
Talaka ma Shehu Tijjani.
Ko
Amman talaka ma Shehu Tijjani min al-ashab.
Min al-ashab.
Kashful hijab.
Kashful hijab.
Kaga ashab.
Man talaka min al-ashabi. To kaga to Yanzu wannan Akan Allah da Allah wannan kasida Goran Faira ɗin nan.
Sahabuhu qaumun khiyarun. Mulukun fil anami. Mimiya
Akwai wani babba, akwai wani babba, akwai wani babba shehi da bai santa ba.
Na'am. Babu shi gaskiya, ban san shi ba.
Ta yi shuhura ko?
Ai shi ma shehi ne yayi ta mai waƙar.
To shikenan, ta yi shuhura ko?
Mutumin Jega ne.
Ta yi shuhura ko?
Sosai.
To da Allah daidai wannan gabar da aka kamanta Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da garin Shehu Ibrahim Kaulaha.
Madina.
Akwai wani babban shehi da ya fito ya ce ba haka bane?
To ai su sama da haka ma suke fata.
A ai ni Babu ko?
Babu. Babu, eh.
To yanzu mu yanzu idan muka zo muka ce ba haka bane, mun yi laifi?
To a gurin su zaka ce kai laifi mana. A ce ka
To kun ji wannan na biyu ko
ka kore wa Madina wani kama da ta manzon Allah.
Kun ji wannan na biyu ko?
Eh.
To ga na uku.
Billahi allazi Kaulaha ta fi Makka.
To.
Billahi allazi Kaulaha ta fi Makka. Kaulaha ta fi Makka. La ilaha illallah.
To faira ta motsa.
A nan za a yi magana.
To.
Sai a ce to ya za a yi ka ce Kaulaha ta fi Makka? Ita fake da ɗakin Allah ko Baitul Ka'abati. To shikenan. Ita Ka'aba ɗin ai ɗaki ne, ba Allah ke kwana cikin ta ba. Amma ita Makka Shehu Ibrahim ne, ai Senegal Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu a cikin ta. Bayan haka sai a ce to ai Madina ta ƙunshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta samar da cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanzu da sauran dukkanin wannan sahabban.
Wannan hujja ta farko kenan.
To shikenan, ta kunshe su, to sun rayu a cikin ta ne? Sun rayu a cikin ta ne? In ma sun rayu a cikin ta, yanzu ina suke?
A Senegal, a Aka kori manzon Allah.
Yanzu na fa Madina ake muƙarana.
Muƙarana.
Duk wani imtihani da wata jalala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a rayuwa, 99 a cikin 100 to daga Makka ta dira. Ƙarshe sai da aka kore shi daga cikin garin, ya hijira ya koma Madina. Da tana Yasriba, bayan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma Madinatul Munawwara. Tun daga wannan rana Makka ta koma ƙauye, Makka ƙauye ce, Madinatul Munawwara. Sai kuma baya Kaulaha, sabuwar Madina. La ilaha illallah.
To fa an ƙure.
To ita kan Senegal, Kaulaha ta ƙunshi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya rayu a cikin ta, ya kafa addinin Allah a cikin ta, kuma ya yi wafati cikin ta. A yanzu haka Shehu Ibrahim yana cikin Kaulak, yana cikin Kaulak. Dan haka Kaulak ta fi Makka, Kaulak ta fi Makka, Kaulak ta fi Makka. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, wannan karatun haka take. Bayan nan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa jinin mumini guda ɗaya, daga kashe mumini ka zubar masa da jini guda ɗaya, musulmi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kwanda ka je ka rusa Ka'aba kai kaca kaca da ita, wannan zunubin sa yafi sauƙi. To a nan ka fuskanta ka gani, shi Shehu Ibrahim ya fi gaba ɗaya ma ita Ka'aban kanta.
Kaga shi Saboda wannan Saboda dankali ne shi.
Ita kanta Ka'aban tana isa.
Shi bai san ita kanta Makan harami ba ce. Shi ya zaci wato ita Ka'abar ita ce kaɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu wannan ba shi da haƙƙi da shi da ire-irensa na a nuna musu gaskiya, a musu nasiha.
Wato, 'yan uwa.
Tunda kai ka shirya ko kai kana ganin baka yarda da haka ba, a wannan ire-irensa sun fi guda nawa?
Yanzu aka maka Allah.
Ai, hasbunallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Wattini wa zaitun wa tur sinin, sai ce wa hadhal baladil amin.
Allah, me yake faruwa ne?
Wani gari ake nufi wa hadhal baladil amin? Allah ne ya rantse da wannan gari na Maka, ya ce masa baladul amin.
Allah.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan Wa hudan lil alamin fihi ayatun Bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu Kana amina.
wudi'a lil alamin. Allah. kana amina. Allahu akbar.
Waɗannan ayoyin, akwai sauran ayoyi malam, mu ƙyale su, amma waɗannan ayoyin kaɗai idan ka kalla, yanzu wannan mutumin da ya faɗi wannan magana, wannan lafazin magana, lafazinta da ya faɗe ta kafirci ce.
Maka ta da ƙauye tasgir, yana wulaƙanta ta.
Lafazinta, lafazin maganar kafirci ce. Amma shi wannan za ka yi masa uzuri, ba za ka kafirta shi ba.
da rashin sani.
Amma yanzu mutane ka ji wani yana faɗin maganar da lafazinta kafirci ce, ba za ka fito kai bayani ba, ba za ka fito ka nuna masa cewa eh, wannan magana kuma a inda yaron nan ya shawo wannan mutumin kai, ina ce masa yaro, a inda wannan mutumin shehin ya shawo wannan guba, a cikin littattafan ya leƙa ya gani.
Subhanallah.
Tunda Malam Anas, jiya ka koro, sai da ka koro littattafai guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wanda duk suna bayani akan wayannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Wanda da fa ana magana ne a muƙabala akan littafi ɗaya, sai ga kilu ta jawo ba ya koma littattafai shida. To yanzu akwai wata magana da zan faɗa saboda kada bidiyon ya cinye lokaci.
Mutum ya lokaci ya tsawo.
Da Allah, waɗanda suke yan ina da muƙabala ɗin nan.
Eh. Komai a ce a fito muƙabala.
Eh, yan ina da muƙabala, ga saƙo zan bayar guda ɗaya ne. Saƙon da zan bayar shine, da Allah, waɗannan littattafan da Malam Anas ya karanto a lakcar jiya, kun ji su, ba sai na maimaita littattafan ba. Wurare guda shida da ya kawo, da Allah ina tahaddi wani daga cikinku ya je ya duba abin da Malam Anas ya karanta, ya gani shin abin da Malam Anas ya karanta haka ne akwai ko kuma babu. Haka ne akwai ko kuma babu. Idan haka ne, shikenan, kun san cewa maganar muƙabala ba sai an yi maganar ta ba. Idan kuma babu, Malam Anas ya ce akwai, to shikenan, muƙabalar za a zauna. Idan babu abin da aka karanta, na yi muku lamuni, muƙabalar za a zauna. Saboda abin da ya sa, farko shi wannan bawan Allah, ku ji dai bayanin cewa yayi abin da Malam Anas ya faɗa ƙarya yake, babu abu.
Farko abin da ya faɗa kenan.
Babu.
Shine asalin a zo a zauna a muƙabala. Kuma sai gashi an zo muka tarar yana karantawa.
Da ya zo kan, akwai wani abu da ya ban dariya da a jawabansa. Da ya zo kan bayanin sai ya ce wannan fa zawiyar ta wani shehi ce aka ce, ba faɗan Tijjaniya ba ne. Kaji ɗaya ko? Da ya ce sannan kuma ai falala ce, waye ya ce ba za a iya samu ba? Falalar fa wai ta samun ladan sallah irin ta masallacin Annabi.
To in falala ce Tabbatar za a iya samu.
Kaga ya tabbatar da cewa ai za a iya samu. To.
To kaga ka ci karo.
Mutum gaba ɗaya malam ko shi ma yana kurkura wani abu ne.
ka ruɗe. A baya kurkura, a baya kurkura, ai yana da nutsuwa shi.
Ai ya fara ashar, ya fara abota da masu zagi.
Abin da yasa ni din na san dalilan ashar din.
To.
Na san dalilan ashar din, wani biki ake mayarwa. Eh, biki ne ai, akwai inda ya zauna
Biki ba sai an yi zagi ake zagi ba.
A to ai bikin da ake mayarwa, akwai bikin da malam idan kai karatu, idan ba amsa karatu
sai a yi zagi, sai a ɓata, sai a tada kura kenan.
Duk karatun da muka yi ne muka yi wa tsoho wannan karatun. Duk wannan karatun ne na gaya maka.
Ba ai ba komai ba ai.
Ba amsa su To sai a ce a mayar da zagi.
Ba amsa sai a yi zagi. Zagi fa ake sosai malam.
To kaga mu ya mana gaya muku ma, dan Allah ku san wani abu, wallahi ya na gaya musu wata ka'ida mu malam.
Allah ya sauƙi.
Wallahi idan zaka kwana ya zama wuridi kana zagi na, daɗi nake ji.
Ai baka ce komai ba ai.
Wallahi Tallahi ni daɗi nake ji. Abin da yasa nake jin daɗi Abin da yasa
Mutum ya samu aikin yi. Kawai dai da Allah in za su yi zagin sai ne a masallaci, ni dai shawara ta kenan. Su dinga fitowa haraba. Ko mutum ya cikin ɗakin sa, amma malam mutum shiga masallaci ya dinga zagi.
A to ai malam ka abin da ya kamata mu musu
Ai ba daidai bane. Ko da yake akwai wani tsoho fa malam shi ma fa a masallaci. In fa kaza kazan mutum kaza shi ma tsoho ne.
Haka roƙa Allah wannan karatun
So ko kusan zagin kamar ka iya cewa na so yake yi.
Idan kai musu wannan karatun, shi masallaci fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal, abin da aka ce a masallaci kenan.
Allah ya sauke.
Ka gane, wannan wajen ba a gina shi Dan wargi ba, an gina shi ne dan zikirin Allah.
don wargi ba.
An gane, inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Da wannan ake wa masallaci. Wannan duk ayoyi sun tabbatar, amma yanzu idan ka gaya musu kace da Allah su daina yi a masallaci, ba za su daina ba, sai dai kawai idan suka buƙaci karatu su yi magana, za mu buɗe musu karatu inda aka ce ba a zagi a zawiya.
Ba su gaba da zagi. A zawiya.
Eh, akwai
Ni malam akwai a cikin Jawahirul Ma'ani cewa akai Shehu Tijjani daga sauti ma baya yi.
A'a, kada kai karatu.
Sauti baya ɗagawa a masallaci.
Kada kai karatu. Kaga a zawiya ba a zagi.
cikin tadarsa.
A zawiya ba a bar Abun dunkule.
To a bar abun a dunkule haka.
In sun gano karatun to su daina yi saboda an faɗa a ɗariƙa.
Na gane. Na gane. Na gane. In akan ina da tsokaci guda ɗaya. A karatun da muka gabatar, ina ji littafi na uku ko na huɗu. Na kawo kissar mutumin da ya kamanta zawiyarsa da cewa ana kamar inni ka masjidil haram. Zawiyar aka ce
Zawiya ce tana bayani a hal bilisani haliha.
Yawa, yana misali Bilisanin zawiya. Tana cewa ni kamar masjid, masallaci mai alfarma nake.
Bilisanin zawiya.
Muhammad ibn Ahmad Kansusi. Eh, to sai Sanusi ya hau kan harshe na.
Okay, na gane.
Akwai wancan Sanusi na wancan ba Ash'ari.
Ba a share sai ya kawo maka.
To shi ya zo kwakwalwata. To Kansusi.
Kansusi ne.
Kansusi. So muna son su fito su mana bayanin da ice inni ka masjidil haram fa'azzimu hadhal maqam. Wannan masallaci na ɗalibin Shehu Tijjani ya ce ni kamar, kuma da na ce Sanusi Sanusin a ƙarshen muhadara kuma sai na ce Kansusi din.
Eh, na gane, na gane.
Amma dai tunda a farko Sanusi ne ta cewa ba laifi
To dai yanzu dai
Sannan mun kama magana Umarul Futi. Umarul Futi da wai annabi ya ce wa ɗalibinsa zaban ka gaman Umarul Futi, ma'ana a zawiya. Kaji kalma na ce ma'ana a zawiya Umarul Futi afdalu min julusika fi rawdati.
Sika fi
Shi ma malam ba su fito sun sharhin sa ba.
A to ai ba su fito ba, wannan afdalu ɗin ai ka san suna tsoronta. Shi afdalu ai suna tsoronta.
To malam, a ƙarshe kalmar da nake son a rufe da ita.
To Eh, a tsaya na faɗi nawa a ƙarshe. A ƙarshe dai da Allah duk wanda ya ji jawabin Malam Anas da muka yi a wajen abin nan, ku buɗe littafi ku duba, idan babu kuka tabbatar A abin da ya
Malam, magana idan babu ai bata tashi ba. In zan faɗa fa sai na a gaban malam nake.
ai tana iya yiwa ko nuskar su.
Ko zan canja ai malam zai dakatar da ni ce ba daidai
Karamar ka san suna yin wani abu, sun ce da nuskar mutum nuskar su muna shigan musu da wani abu a cikin abin nan, ka gane?
Ba ɗaya bace.
Ka ban musu wannan abin nan ɗin. Tana iya yiwa Malam Anas ya je an buga masa wata nuska ce wacce aka shigar da wayannan maganganun babu a tasu.
Dan Allah, idan abin da Malam Anas ya karanta idan babu, in dai babu, to da Allah ku fito ku shelanta, ku daga littafi ku ce babu. Idan kuka ce babu, ni na yi alkawarin wallahi sai an zauna.
Malam, ina da tsokaci akan wannan amsa da kai.
Saboda watakila A wallahi na amsa.
Ina da ƙorafi.
A'a, dan Allah kada ka Eh, kada ka korafi.
To ai su 'yan ina da muƙabala ne. Su fa kawai fa idan Akwai wanda yake cewa uridu an uzkar walau bil la'ana.
Ai na san inda za a amsa. To ai za ka ji.
Wannan da ifitsari a rijiyar Zamzam.
A inda za mu abin.
Ka gane?
Eh, ai yanzu
Aka ce wane ya kazo rijiyar Zamzam kake fitsari? Yace so nake din da aka yi a ringa faɗa ta ko da Ni dai a gani.
To tsaya ka ji. Eh, to tsaya ka tsaya ka ji wani abu.
To su fa kawai ko fa mutum zai ci duka a muƙabala shi ya zo a ce an yi muƙabala.
A'a, tsaya ka ji. Na sani, na sani, amma dai tsaya ka ji wata ka'ida ta.
Na'am.
Ai da mun ba da muƙabalar muka ce gaba da gaba ko? To ai wannan idan suka duba suka gaba ba gaba da gaba za a yi ba. A shafi za a yi ta. Kana daga ɗakinka, ina daga ɗakina, zan danna ka danna, sai a yi, sai a dinga ɗaga littafin. Saboda abin da muke gudu, tana iya yiwa wannan karatun da Malam Anas ka yi a cikin irin littattafan da ake shigan musu da abin da babu shi a ɗariƙa.
Ce ba
ka je ka ɗebo littattafan. To saboda haka mu abin da muke fata, wallahi har ga Allah, fata na a ce babu a ciki.
Sai su zo sai su tabbatar.
A'a, fata na a ce babu a ciki. Abin da yasa nake fatan babu wannan abin din.
Babu ɓata.
Saboda idan babu a ciki, to kaga da mu da ku sai mu zo mu yaƙi wa'annan mutanen.
Shari'a ta
Ka gane? Da suke fifita raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suke kwatanta raudan manzon Allah da raudar Shehu.
Da wani ƙauye.
Da wani ƙauye. Ka gane? To sai mu zo mu yaƙe su. To kaga in kuma akwai a ciki, kaga ba za mu iya haɗuwa da ku mu yi ba, sai kun fara ƙaryata na ciki, sai mu zo mu haɗu da ku mu yi wannan aiki tare. To fata na, Allah ya Ubangiji ka sa a nuskar shi Ibrahim Aisami, Allah sa a nuskar sa babu wannan maganganun da kai.
Da za su koma su duba. Wannan
Allah ya sa babu. Idan babu, sai mu zo duk namu littattafan malam duk za mu kona su. Sai mu je inda ya siyo nasa, sai mu ma mu je mu siyo, mu samu waɗanda suke babu ɗin. Wannan shine kawai, shine.
To amma shi malam wannan da ka faɗi sunansa, malam ina ko zagi ne. Ni abin nan fa ina yana wallahi yana.
Na gaya maka jazaba ce, jazaba ce, ya haƙuri kawai ka ƙyale shi, jazaba ce.
To akan maka ƙarshe.
Amma abin da yasa Ni idan nayi waya da Malam Ibrahim Aisami, ba na kallon sa da irin wayannan zage-zage.
To.
Ni kaina da na gan shi yana Ka gane, Eh, ai shine
Abota yake ikulla da masu ashir gaskiya ni na fi zargin haka. An ce zama da madaukin kanwa.
Biki aka mayar.
Zama da madaukin kanwa yana kawo farin kai.
Biki aka mayar. Kuma abin da yasa na ne mamakin ma yanda ya Ya
Ya kamata dai ya ɗan yi nutsu gaskiya. Da in ya so malam ni gaskiya ina da alkawari guda ɗaya.
Abin da
Kowaye ban masa gejin cewa zan iya tattaunawa da shi akan abin da ya shafi addini ba.
addini Gaskiya.
Amma wanda duk ya sauka daga kan gwadaban tsari na ilimi da tarbiyya,
Ya samu ba zai yi
ya zama yana da ɗabi'a ta zagi ko cin mutunci ko maguzanci, irin wannan abin da suke, irin wannan abin da zaga wayannan yan tara gutsan suna yi, gaskiyar magana ni dai zan rufe babin mutum.
Eh, to abin da yasa wato ya ka ji wani abu.
Ni gaskiyar magana ni amma ba da za mutumin da zai fito ya nuna mutane shi dan tasha mara tarbiyya ne, kuma in zo in dinga kula shi.
Eh, to ya ka ji wani abu, nasihar da zan yi nasihar da zan yi Ya ka ji mana shi Malam Ibrahim yi masa uzuri, abin da yasa na
Ba zai yi ba, Baya yi, shi yasa na ma ni nake dan saurara da yake faɗa wannan.
baya yi Baya yi. Kuma Malam Ibrahim, abin da yasa za mu yi maka wannan uzurin, wallahi Ba al'ada ka bace wannan zagi.
zagi. Wai kai karatu za ka yi karatu.
Saboda abin da yasa na san ba al'ada ka bace, a kwanakin baya malam akwai karatun da malamin sa wanda ya fi girmama yana kimanta Yana kimanta Maɗatai malam.
Oh, Ana zagi ne, akwai wanda bai iya zagi ba ne?
Lokacin da muka sa Maɗatai a koma, akwai lokacin da Maɗatai ya yi ƙage, ya yi ƙarya Islam Ibn Taymiyyah.
Ƙarerayi. Ƙarerayi.
Eh, ƙarerayi. To sai muka ɗauko ƙarya ɗaya, yake cewa Ibn Taymiyyah shi ya fara hana ziyarar manzon Allah. To wannan karatun da na yi wa shi Maɗatai, to kaga wannan karatun sai da shi Yaron nasa, shi Ibrahim Aisami, Malam Ibrahim Aisami, sai da ya faɗa ya ce sai na yi raddi, ya kafa a shafin su, aka kafe hotona, aka soke ni, aka yi Na tashi daga aiki, na kaɗe.
Yaron nasa. Rana ka tashi daga aiki.
Amma bisa ga ikon Allah, da ya leƙa ya ga duk abin da aka faɗa na cewa malaminsa ya yi ƙarya, Maliku ya faɗa, gashi gashi duk gashi, ya leƙa ya ga eh akwai.
Maluku ya faɗa. Sai zuke.
Sai ya zuke, sai ya ƙi zuwa ya karatu.
Wacce hutaro.
To kaga da ya ƙi zuwa ya karatun kuma bai yi zagi ba, kaga ba al'adarsa ba ce. Bai yi zagi ba, har ma muka yi waya da shi, bai taɓa zagi na ba, bai taɓa gaya min magana ba, duk da gashi abin da ne magana akan ƙaryar da Maɗatai dai yayi, kuma ƙaryar nan ta tabbata yayi ƙaryar.
Malamin sa ne.
Ka gane ko? To kaga bai yi zagi ba, ya tabbatar da cewa eh, tabbas a nan wajen gaskiya malami na yayi jahilci, yayi ƙarya. To kaga bai yi abin nan ba. To shi yasa na ne masa uzurin wani abu ne ya ja shi ya je ya haɗu da masu zagi shi zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Wallahi zamansa da waɗannan masu Allah gaskiya ina ba shi shawara kada ya ɗau wannan layi.
ba Amma Allah ya shirye shi. Eh, kada ka ɗauki wannan layi.
A ƙarshe Malam, ni ina da sako guda biyu wanda daga su gaskiya zan tashi insha Allah.
Na'am, to bismillah.
Sako na farko shine abin da ya bayyana ga duk duniya shine sun bayyana a zahiri cewa kwatanta gurin Annabi, masallacinsa da Madinarsa, ballantana ladan da za a samu in an yi sallah a cikinsa, wanda ina tunanin malam, wannan ladan da za a samu ba za a kwatanta shi da ita raudan manzon Allah ba, ko kuma haramcin da ita Madina take da shi a matsayinta na harami. Ka fahimta?
Na'am.
Ka batar da ni wallahi wani abin da ka kunna.
To ci gaba, eh, to kwatanta Madina ba za a samu ladan da aka samu ladan a Madina ba.
Abin da lisanul hal ɗinsu ya bayyana shine kwatantawar kuskure ne, ba daidai ba ne.
Daidai, haka ne, haka ne.
Don haka hankalinsu ya tashi, suka ce a fito a yi ma muƙabala.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne.
Haka ne ko malam?
Haka ne ma abin da ya bayyana.
Duk mai hankali, ko ɗan Tijjaniya, ko ɗan Izala, ko ɗan Ƙadiriya, ko ɗan Shi'a, kai ko arne, in ya kalli reaction ɗinsu da aka ce da su akwai zawiyar da ake samun irin ladan sallah a masallacin Annabi, suka ce a ƙarya ne, babu wannan magana, masallacin Annabi ne gaba.
Kowa ai ba zai yarda da wannan.
Ya nuna cewa ra'ayinsu ya bayyana ga cewa a kwatanta wani guri da gurin Annabi kuskure ne. Haka ne?
Tabbas ya bayyana.
Muka ɗauki littafin Hayatu Gausiz Zaman, muka ce gashi an ce Madina Shehu Ibrahim tana kama da ta Annabi. An yi ɗaya.
An yi ɗaya.
Muka ɗauki Kashiful Ilbas, muka ce gashi wani ya ma ce Madinar Shehu Ibrahim ita ce khairu madinatin.
Gaskiya.
An yi biyu.
An yi biyu.
Mun kawo gurin da aka kwatanta Madinar Shehu Ibrahim da irin ababen da aka kamanta Madinar manzon Allah, kamar masallacin Annabi a ce shine aka assasa shi alat takawa, an ce na Shehu Ibrahim haka. Haka ne ko?
Ƙwarai, an yi.
Kamar Madinar manzon Allah an ce tamfil khabatha, tana kore ɓata gari, aka ce Madinar Shehu Ibrahim ma tana haka. Mun kawo nan gurin.
An kawo, an kawo.
Mun karanto daga Goran Faida kasida, aka ce Madinan Shehu Ibrahim ta kamanci Madinan manzon Allah. Mun kawo wannan gurin.
An kawo wannan.
Mun kawo daga cikin Addurratul Kharida, juz'in ta na 4, farko farkon ta 34, shafi na 34 da 5. Mun kawo maganar Muhammad ibnu Ahmad Kansusi, ba Sunusu ba, Kansusi.
Kansusi.
Ya faɗi zawiyarsa ta ce inni ka Masjidil Haram fa'azzimu hadha al-maqam. Ta ce ni kaman masallaci ne alfarma nake, ku girmama wannan makami.
Kaga ita wannan ma ka Masjidil Haram.
Yawa.
Ai masallacin Makka shine Masjidil Haram.
Ta ma Makka take daidai da shi. Kaga malam, mun kawo wannan.
An kawo wannan, an kawo.
Sannan mun kawo maganar Rimahu Umarul Futi. An bayyana a ma'ana cewa zawiyarsa tana gaba da raudan manzon Allah, domin zama a gabansa, kaga a zawiya ake zama.
Afdal. Ya zawiya ake.
Zama a gaban Umarul Futi ya fi zama a raudan manzon Allah.
An kawo.
Haka ne ko?
An kawo wannan.
Sannan mun kawo daga cikin Bughyatul Mustafid, sharhin Muniya, cewa ga zawiyar wani shehi, ana fatan samun irin abin da ake samu a na manzon Allah.
Wannan shine asalin karatun.
Yawwa.
Na gane.
Kaga guri nawa? Guri biyar. Kuma da aka kawo ta a littafin, tabbatarwa aka yi, ba a kore ba.
Ba wanda ya kore.
Abin da halinku ya nuna mara kyau ne.
Halin kuma.
Aka karanto daga littafi shida na ɗariƙa ku ya tabbatar da abin.
Gaskiya ne.
Idan gaskiya kuke nema, ba ɓatar da bayan Allah kuke son ku yi ba, me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata su yi shine ku fito ku barranta Waɗannan maganganun da kuma littattafan.
da abin da yake rubuce.
Aƙallu ma in ba za ka barranta ga littafin gaba ɗaya ba, ka ce wannan aƙidar daidai ba ce.
ba daidai ba Mutum bai kuɓuta wurin Allah ba.
Wannan aƙidar kuskure ce. Sannan kuma ku fito wa'annan mutanen da aka daddanna su.
Bugu da wannan round 2 kenan. Mutanen da kuma aka tuna su a aikace, Yanzu gashi wani ya fito ka kunna yana rantsuwa da Allah Kaulaha ta fi Makka.
A aikace gashi
Haka ne? Ga direba a mota ka nuna shi, gashi kowa ya saurare shi.
Za su tafi ziyarar Kaulaha.
Yana bayanin cewa zuwa Kaulaha ya fi zuwa aikin hajji. Akwai mai waƙa da izo ice bari ma ifasa kwan kowa ya huta. Ya rantse da Barhama Kaulaha ta fi Maka. Ba na so ba ne daga wancan abubuwan na baya.
Na so ne, na so ne.
Yanzu sai abin da kai da kanka ka bayyana kuskure ne, sai gashi a littafi, sai gashi a aikace a cikin ɗariƙar. Kuma still ka fito kana haƙiƙi cewa yanzu annabi ne ba za ka kare ba, ka fi son ka kare muhibbar ɗariƙar ka.
To babban abin da, alhamdulillah Malam Anas, babban abin da yanzu ya gama ya zama aiki gare ku shine waɗannan abubuwan in kun tabbatar akwai su, to kamata yayi ku fito ku kafe su, wajibi ne.
Wajibi. Wajibi ne.
In dai kuna son annabi so na gaskiya, in dai kuna son annabi so na gaskiya, ku fito ku kafe su, ku ce wannan abin a ɗariƙa ba daidai ba ne, ba kwa tare da wannan abu.
Shikenan.
Shikenan, ku ce ba daidai ba ne, ba kwa tare da wannan abin. Na farko a larabce gashi abin da aka faɗa.
A aikace ma
Na biyu kuma gashi a aikace, wasu ayari karauka sun shiga mota za su tafi Kaulaha saboda su tafi ziyara, amma sai gashi abin da suke faɗa a Kaulahan, abin da shi wannan mai musu bita yake Bita yake musu mana, saboda yana gaya musu ladabin da za a je da falalar da wane ne, duk falalar da yake gaya musu, sai gashi mai musu bitan nan yana yi musu hadda jawo musu baiti.
Mai bita. Bita yake. Babaituka don hujja.
Tunda ba zai jawo aya ba. To ka dama galibi matsalolin ku baiti kuke jawowa. Ya kawo baiti, kuma baitin ya danganta shi daga wani babban shehi, ya ce ga abin da ya faɗa. To saboda haka ya kamata in dai da gaske kuke ko ku zo ku kafe waɗannan.
Ga mai kan. Wallahi Kaulaha ta fi Maka. Abu na ƙarshe, malam.
Allah shi kyauta.
Abu na ƙarshe.
Allah ku ji tsoron Allah dan Allah. Ku ji tsoron Allah, wannan addinin, wannan addinin.
Abu na ƙarshe, Sheikh. Abu na ƙarshe, Shek, ya haƙuri. Na san ka fusata, kai haƙuri.
Kai.
Abu na ƙarshe, abin da nake son 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fahimta shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da muke muku wallahi nasiha ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nasiha ce, mu ba maƙiyan ku ba ne.
Inna
Mu ba abokan faɗan ku ba ne. Alaƙar da take tsakaninmu da ku shine in mun faɗa ku je ku duba. Idan kuka je kuka duba kuka gani kuka tabbatar da cewa abin da su ɗan anti suke ba son zuciya ba ne, a littafi yake. Sai ku gaya wa kanku gaskiya a matsayin ku na musulmi waɗanda kuke cewa kuna alfahari da manzon Allah. Ku tuba daga gurɓataccen tafarkin da kuke bi, ku dawo ku bana manzon Allah. Zan ba ku misali guda ɗaya sai mu sallama. Dattijo ne ya fito, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan Kano, ɗan gidan shehinai. Ya ce a Tijjaniya akwai muƙamin da ake kaiwa, ko a sufanci akwai muƙamin da ake kaiwa idan ka je zaka kun 40 ba kai sallah ba. Ya ce muƙamin ruhu ake ce masa.
Haka ne.
Kuma ya ce a duba littafi a badalatu. Da i faɗi wannan maganar, shehinansu ne suka fito suka ce mai yana da taɓin hankali, yana da matsala.
Ƙaninsa ne ba, ƙaninsa.
Don haka kenan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ka a saurare shi. Sai gashi mun fito da karatun daga cikin littafin Al'abadila na Ibn Arabi.
Ƙwarai.
Ibn Arabi ma ya faɗa abin da faɗi, ya ce hatta daina ibadar ma da sallah da makamantanta, ya ce mataki mataki ne, wani kwana 40 take sauka daga kansa.
Eh mana.
Ya ce wani kwana 70 take sauka.
Wani kuma har Sama da haka, wani har abada ma.
Ya ce wani ma sama da haka.
Saboda
Zai daina sallah, zai daina ibada. Farko fa da ya faɗa an ce mahaukaci ne ma. Farko da ya faɗa an ce mahaukaci ne, sai gashi abin a littafi a rubuce.
Kuma
Sai kuma suka yi shiru. Yanzu da
Yanzu Allah nan da ya faɗa mana, ya ce a littafi ne.
Ya faɗi a bada ya ce akwai a kayan Gibrima.
Ya ce littafin akwai shi a kayan gidanmu.
Akwai kayan gidanmu.
shi a Kayan Gibrima.
Akwai nima a kayana.
Muka je muka nemo littafin nan.
A PDF ma akwai rubuta Al'abadila, ka sauke PDF akwai.
abin da ya faɗa. Ka gani, sai gashi da ya faɗa, sai ga abin.
To ya kamata waɗanda suka da suka ɓata shin nan suka ce da yana da taɓin hankali ne ka a saurare shi.
Kuma akramakallahu.
To yanzu tunda ta bayyana gashi akwai.
To
A babin amana sai ku fito ku ce jama'a to ku yi haƙuri, maganan nan da i faɗa ga ta gaskiya mun ganta, amma tunda dama mun gaya muku matsayin mu cewa hauka ba daidai ba ne, to mu ba ma tare da ita.
Kenan.
Wallahi malam, da shi wannan gara a tashi ƙaho, gara a busa ƙaho a tashi duniyar, duk mabiyansu su za su haɗa da su wuta.
Ba su yi ba, ba za su yi Ba za su yi.
Allah ya kiyaye.
Ni ko billahi la ilaha illa huwa, yau na faɗi magana ta bayyana gane kuskure ce.
Ha ba malam.
Na rantse da girman Allah ba zan bacci ba sai na fito na ce da kai magana nan da na faɗa jiya kuskure ce, na janye ta.
Malam, tsaya mu tsaya mu tike da wata magana. Tsaya mu tike da wata magana.
Wannan shine ni ƙarshen magana ta. Insha Allah.
Eh, tsaya mu tike da wata magana. Dan Allah, malam.
Saboda haka mu ba maƙiyan ku ba ne, mu ba abokanan faɗan ku ba ne, masu gaya muku gaskiya ne, masu muku nasiha.
Tsaya mu tike Tsaya dan Allah a karon Allah, tsaya mu tike da wata magana.
Kuma ba za mu daina ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Yan uwa, dan Allah ku saurara wannan magana. Dan Allah ku saurara. Ku saurara ta sauraro na adalci. Tsaya mu tike da ita. Alhamdulillah.
فضيلة الشيخ، هذه أسئلة من ليلة الأحد الماضية. يقول فضيلة الشيخ:
Saurara ka ji.
ذكر في إحدى الكتب أن ابن القيم رحمه الله سمع شيخ الإسلام يقول: من واظب على يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بين أذان الفجر والإقامة 40 يوما حيا قلبه ولم يعاقب بموت القلب. هل على هذا الكلام دليل وهل هو صحيح؟
Aji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Usaimin ne.
لا أعلم لهذا دليلا من سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن ربما يكون شيخ الإسلام ذكره من باب التجربة. أنه جرب ذلك ورأى أن في المواظبة على ذلك حياة قلب، ومع هذا فنحن لا نرى المواظبة عليه إلا بدليل عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، لأن هذا من أمور الغيب ومن أمور العبادة، وأمور الغيب لا تتلقى إلا من الوحي.
Allahu akbar.
والعبادة لا تشرع إلا عن طريق الوحي. فمن وجد منكم دليلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا الكلام فعلى العين والرأس، وإلا فهو اجتهاد منه رحمه الله ولا يسلم له ذلك.
Allahu akbar.
Wala yusallamu lahu.
Wala nusallamu lahu dhalik.
الموقع الرسمي وليد بن راشد السعيدان حفظه الله يقدم.
Ba za mu sallama masa wannan abin da ya faɗa ba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول السائل:
Yan uwa musulmi, kun san abin da kuka ji? Wato Ibn al-Qayyim ya kawo bayani daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa bayan sallar asuba, kafin rana ta fito, bayan ka yi sallah, ka dinga yawan yawan karanta ya hayyu ya qayyum so 40. Ya hayyu ya qayyum ɗin nan, wannan kalmomin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kalmomi ne waɗanda suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, subhanallah wa bihamdi. Duk kalmomi ne waɗanda sun tabbata, kalmomi ne masu tsada. Amma Ibn Taymiyyah sai ya ce wanda yake karanta su bayan sallar asuba so 40, wanda ya abu nan, za su saman masa rayuwar zuciya, za su samu rayuwar zuciya mai kyau. Sai aka yi wa Uthaymin tambaya cewa gashi Ibn Taymiyyah an ce yana yi, shin akwai dalili daga manzon Allah da ya ce za a yi hakan, cewa suna samar da rayuwar zuciya, Nutsuwar zuciya?
Na nutsuwar ta kenan.
Sai Uthaymin, ka duba Uthaymin yanda yake kallon Ibn Taymiyyah, yanda yake kallon ilimin Ibn Taymiyyah. Idan ka ji yana bayanin Ibn Taymiyyah zaka sha mamaki. Amma tun da nan ba a ga dalili ba, ba a ga nassi ba, sai aka ce wannan magana ce da Ibn Taymiyyah ya faɗa Bisa tajribarsa.
bisa tajriba.
Ya ce amma mu Ba za a ɗora mutane a kansa ba.
ba za a ɗora mutane a kansa. Haka yake.
Tun da shi yana yi, shi ya san dalilinsa da yake yi. Ya ce amma ba mu samu dalili daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ce saboda wannan abun yana daga cikin umurul gaib, al'amari ne na gaibu wanda ba za a karɓe su ba sai da wahayi.
Dan haka ba za mu sallama.
Ya ce ba za mu sallama wa Ibn Taymiyya akan wannan ba, mun ajiye masa kayansa, sai dai mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗariƙa kaf na mata mahaukaci a ɗariƙa kaf ɗinta ba a yi ɗan da zai iya gaya maganar Shehu Ibrahim haka ba. Maganar nan ta Shehu Ibrahim, ko da ta saba wa duk Alƙur'ani dukansa da duk wani hadisi daga sani ingantacce, Shehu Ibrahim ya zo ya faɗi magana ta saba masa, ba wanda ya isa, ba a haife shi ba a Tijjaniya da zai zo ce wannan magana ba ne.
To idan kai ba An kore ka?
Ai an yi misali, bari in baka misalai guda uku ko guda huɗu. Bari in baka misali, ya In mutum yayi Ya fita.
Ai ba gaba na ba cewa ne in kai fa. ka? Ya fita daga
Ba a cewa da su ƙala.
Eh, kamar yadda suka faɗa,
Wala tukhalifu walau ba na fasadu ra'ayihi.
Eh, kada ku saba.
wa kun Dawaman zattisa.
Zattisa.
Aka yi faɗa cikin Ruhul Adab.
Haka ya faɗa.
Malam, bari ka ji. A cikin littafin Aljami'u Liduraril Ulumil Fa'ida na Ibn al-Mashri.
Min bihari qutb al
Na karanta musu ƙalubale ba. Yau Ibrahim ya ce bashariyar Annabi Isa ta fita Annabi ƙarfi. Haka maganarsa ta bayyana.
Haka ta bayyana, haka.
Na karanta kuma na yi tahaddi. Wannan maganar sai an ce wa musulmi kuskure ce? Akwai wanda Allah ya gina jikinsa da cika da kamala irin manzon Allah?
A'a. To ai bayan wannan, malam, ba na karanto fa a karatun da muka yi shekaran jiya wanda Sheikh Abubakar Atiku ya faɗa, akwai wanda ya zo ya taɓa karyatawa, ya killu lisani an ta'addudi fadlihi.
Shehu Tijjani.
Shehu ya killu lisani an ta'addudi fadlihi. Ko yake cewa harshe na yayi nauyi na iya ƙididdige Na iya ƙididdige falalar Shehu Tijjani.
Maqamatu kullil anbiya'i.
Yace fa ma za ya qulul madihuna wa yusattiru, masu yabo me za su faɗa?
Me za su rubuta?
Me za su rubuta? Ai ba za su iya ba. Sai ya ce maqamatu kullil anbiya'i aliyatu. Yace maqamin dukkanin annabawa masu yana da girma.
Girma Ce babba ce, eh.
Yace maqamu Abil Abbasi a'ala wa akbar.
Yanzu wannan akwai musulmin da zai ce ba ce daidai ne?
Anbiya aka ce, amma na Shehu Tijjani ya fi su girma.
Yace maqamin Shehu Tijjani ya fi su girma. Yanzu wannan sai ka ce musulmi kuskure ne?
Sai ka ce wa musulmi kuskure.
Akwai batijjanin da sai zo ce wannan magana kuskure ce?
Wallahi babu.
Yanzu da aka ce wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adul lira'in law ra'ahu kafuru.
Kafuru, ka gani?
Ce ko kafiri ya gan shi sai ya samu rabauta.
To ka gani? Wa zai kasu?
Akwai wanda ya sai fito ce kuskure ce wannan magana?
Ba wanda ya isa.
Ba shi ya ta rigimar mimiya ba ne? Wannan baitukan fa na mimiya su ne fa wani daga cikin su fa ya ce akwai kuskure a ciki, sai ya mai da abin, sai wani ya fito ce ai mu Shehu Ibrahim din dama mu shine annabin mu.
La lillahi wa inna ilaihi.
Wai nan martani za a bayar ka shine abin da nake gaya maka.
To wannan shine abin Ba su iya ba.
Ba za su iya ba. Yanzu Muhammadu Muhammadani wa zai ce daidai ne?
A ina, ina.
Yanzu fa Isa abu hakikatan waye zai musa wannan?
Wa zai masa?
Amma ababe ne da suke gasu fa a zahiri ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma kaji nan Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce Ibn Taymiyyah wannan ijtihadin sa ne kuma tajribarsa ce ta nuna masa haka, dan haka ba za mu dora mutane akan wannan ba, kuma shi ba musallama masa ba.
Wallahi tallahi, Allahu akbar.
Dariƙa ya isa i wannan.
Wannan wallahi wannan
Ahlus sunna kullum so ike nuna, amma mu kullum sai da kai ga dan Taymiyyah ya ce, gaji Usaimin ne na ibada.
Gaji Usaimin ne yake bada.
Mu abin da muke
Kuma wallahi malam, wallahi 100% ina tare da Usaimin.
Malam,
Kuma duk wani ahlus sunna yana tare da Usaimin.
Akramakallah, abin da ni nake son al'umma su fahimta fa shine, wallahi wallahi wallahi, abin da zaka ji yan ɗariƙa suna faɗa ga ahlus sunna, ko na sunan banza ko na kiransu da abubuwa, wannan sunna ce, inna hasunan. Haka abin ya ɗauko asali. Ahlus sunna ana jingina musu sunaye dan a ɓata tafiyarsu.
A manzon Allah ma an jingina masa.
Amma ba a yin izina da suna da aka jingina wa wani, ana jingina wa mutum izina ne da me yake.
Kwarai ƙwarai.
Kullum alƙiblar ahlus sunna shine manzon Allah. Me Allah ice, me manzon Allah ice.
Kwarai ƙwarai.
Wannan abin Allah ya ce ayi, wannan abin manzon Allah ya koyar da shi.
Kwarai.
A'a bai ba, ba za mi ba. Kai da ka kawo abun, ko da a ce ba tare kake da su a fahimta ba. Ina iya tuna ranar da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, wala malam, littafin Shehu Ibrahim ya ɗauko da yi magana akan matsalar kabdu. Ya ce da na biya littafin nan naga Ibrahim Inyas ne ya rubuta littafin nan, sai da ne mamaki. Saboda muna tare a nan.
Muna tare a nan.
Karatu ne a cikin gurin.
Karatu ne a wajen, wallahi karatu ne.
Dr. Idris ba wanda ya isa ice da shi yana yi wa 'yan bidi'a mujamala ta sakat ɗaya.
A baya yi, baya yi, baya yi.
Malami ne tsayayye akan tauhidi da sunna.
Kwarai ƙwarai.
Amma yau gashi ya ɗauko wata gaskiya ta Shehu Ibrahim ya ce muna tare da Shehu a nan.
Ka gani, gaskiya.
Wannan ya isa in nuna maka ka san su wane ne ahlus sunna.
Gaskiya ne ake nema. Wallahi shine, wallahi shine malam, wallahi.
Amma kai malam, gaskiya fa ga ta ɗan ahlus sunna ya gaya ma ita, amma tun da shi ya faɗe ta ba za a karɓa ba.
Wallahi ga ta karara malam.
In fa ka mutu fa kai ni kaɗai ne fa kabarin ka fa. Saboda haka ƴan uwa, Ya kamata a ce lokacin da za a dinga tafiya a cikin makanta ya wuce. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin, amin.
Ya nuna mana ƙarya mu ganta mu gane ta da idanuwanmu.
Ya ba mu
Kuma ya ba mu ikon guje mata da kauce mata.
Amin.
Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Masha Allah.